Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, gwamnan jihar Filato ya koka da ta'azzarar ayyukan ta'addanci sakamakon yadda 'yan bindiga suka mamaye yankuna 64 na jihar. Ƙungiyoyin direbobin manyan motoci a jamhuriyar Nijar sun tsunduma yajin aiki don ƙalubalantar matsin lamba daga jami'an tsaro. China da Tarayyar Turai sun mayar da martani kan sabbin harajin Trump da ya fara aiki a yau Laraba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Plateau da ke Najeriya, Caleb Mutfwang, ya yi gargaɗin cewar yanzu haka 'yan ta'adda sun mamaye yankuna 64 a cikin ƙananan hukumomin jihar uku. Mutfwang ya nemi taimakon jami'an tsaro domin magance matsalar da ake samu. Kadai kaɗan daga cikin kalamansa.
Now, if this kind of attacks have been going on for close to 10 years, it tells you a story.
Yadda waɗannan hare-hare ke ci gaba da wakana a cikin shekara 10 na nuna maka cewar akwai wani tsararren shiri na share jama'ar da ke wannan wuri domin maye gurbinsu. Yanzu da nake magana, akwai akalla al'ummomi 64 da 'yan bindiga suka ƙwace musu yankunansu a Plateau, a tsakanin ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi da kuma Riyom. An ƙwace su, an kuma sauya musu suna, kuma mutane na zama a can ba tare da wata fargaba ba. A ƙasar da suka kori mutanenta domin mamayewa, tambayar ita ce, su waye ke goya waɗannan 'yan ta'adda baya? Wannan shine muke so hukumomin tsaro su taimaka mana domin ganowa. Ya zama dole mu gano masu ɗaukar nauyinsu, domin ba aikin wasu tsirarin mutane ba ne.
Because it is not just the work of ordinary people.
Fasarar kalaman gwamnan jihar Plateau. Bankin Raya Kasashen Afirka ya kammala shirye-shiryen damƙa wa Najeriya lamunin dala biliyan 2 da miliyan 200 don taimakawa ƙasar bunƙasa ɓangaren noma, tsaro da kuma samar da ayyukan yi cikin jihohi 28 na ƙasar mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka. Ministan Lafiya na Najeriya, Dr. Muhammad Ali Pate, ya ce likitocin da suka samu cikakken horo sama da 16,000 ne suka fice zuwa waje a cikin shekaru 5 zuwa 7 da suka gabata, lamarin da ke haifar da tarnaƙi ga yunkurin samar da wadatattun likitocin da za su kula da jama'a a ƙasar. To sai dai Dr. Yusuf Abdu Misau na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya ce za a iya ɗaukar wasu matakai domin shan wato shawo kan wannan matsala ta ficewar likitoci.
Na farko, a gyara albashin likitocin Najeriya. Duk da cewa na san an yi ƙoƙari shekarun da suka wuce zuwa inda ake yanzu, to amma yanayin canjin yadda muka samu kanmu a ciki a ƙasan, musamman na yanayin tattalin arziki da kuma darajar naira da sauransu, ya sa yanzu hatta likita in ya je kasuwa yana ɗan kuka kafin ya iya yin cefane. Bayan haka kuma ya zamana an samu inganta ayyuka a asibitoci, ina nufin kayan aiki da kuma hatta muhalli da kuma samun tallafin abun hawa da sauransu, to duk wannan zai taimaka. Ya zama na kuma duk gurin da likitoci suke akwai kyakkyawan tsaro. Sannan hatta su waɗanda suka tsallake suka tafi ƙasashen wajen, ba barin su ya kamata a yi ba. Likitan da ya yi kamar shekara 20 yanzu yana ƙasan Amerika, in kuɗi ne ai kaga ya riga ya gama samu. To gwamnati tana iya samun tsarin da za ta jawo irin waɗannan likitocin da idan bukatan su zuwa wajen ne, sun je waje sun samu koma me za su samu domin su dawo su taimaka kuma wajen ciyar da ƙasa gaba.
Kalaman Dr. Yusuf Abdu Misau. Akalla mutane biyu 'yan bindiga suka kashe can a karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara yayin wani harin ɗaukar fansa da suka kai, wanda ya kai ga sun yi garkuwa da mutane fiye da 60 da nufin ramuwar gayya kan kisan wasu jagororinsu da jami'an tsaro suka kashe a baya-bayan nan. Ƙungiyoyin ƙwadago na direbobin motoci a jamhuriyar Nijar sun tsunduma yajin aikin kwanaki 3 da nuna fushinsu game da yadda jami'an tsaro ke takura musu da tikitai a hanyoyin ƙasar. Wannan ne karan farko da 'yan kwadagon suka shiga yajin aikin tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Umaru Sani ya haɗa mana rahoto.
Ɗaukacin direbobin motocin dakon kaya da na mai ne suka shiga yajin aiki, wani lamari da ya tsayar da al'amuran sufuri a ƙasar. Abdul Nasir Haruna, sakataren yaɗa labarai a ƙungiyar direbobin, ya yi matashiya kan matsalolin da suka kai su shiga yajin aikin.
Abin da suke mana fi sabilla ya taka dokar yarjejeniyar mu ta ƙungiyar direbobi. Yanzu na baka misali, in za ka Difa, kaga Zandar shiga sai ka ba iko kuɗi, huta sai ka ba da kuɗi, murya shiga da huta, gure shiga da huta, Gudumariyam shiga da huta, Difa shiga da huta. Abin ya yi yawa, ya kai mana kakka ne.
Direbobin sun amsa kiran lura da yadda tura ta kai su bango, a cewar Habu Galadima, ɗan sanda.
In baka takarda iko tsare ka kawai kai takardu ka masa, amma da takardu na da komi bariyal a nan ƙasar daga nan kan ka je mai bariyal nawa ne? He ka je ka daga nan ka tafi Togo, amma duk wahalar na bata kai ba ka shigo Nijar daga Tera ka shiga matsala ko ina ungo ne.
Kusan dukkan wanda ya ji koken direbobin yana goya musu baya duk da tafiyar kishin ƙasar da ake ciki, hatta su kansu iyayen gidansu masu motocin. Alhaji Amada Ado, sakataren masu motocin, cewa ya yi.
Wahalar da take kan hanya ya yi yawa, kuma su suke ji a jikinsu saboda abin da muke ba su bai taka kara karya ba. Mu a matsayinmu na masu motoci ba mu hana ba control na security a diba kaya, amma sai a takura mana, yayi yawa abubuwan da ake.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayani daga gwamnati, sai dai idan yajin aikin ya yi nisa za a fuskanci yankewar wasu kayayyaki. Umar Sani, Lagos, RFI.
To an yi gaggawar mika tsohuwar ministar kuɗin Mali Bawar Phyllis Sisiko asibiti bayan tsanantar halin da take cikin rashin lafiya a gidan yarin da ake ci gaba da tsare ta tsawon shekaru 3.5 kan zargin rashawa ba tare da gurfanar da ita ko kuma bankaɗo zarge-zargen da ake da su a kanta ba. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an samu ƙaruwar yanke hukuncin kisa ga masu aikata laifuffuka a ƙasashen duniya cikin shekarar ta gabata, a wani yanayi da wasu ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin rungumar wannan tsari kan masu ƙananan laifuka. Hauwa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Rahoton da ƙungiyar Amnesty ta fitar ya nuna cewa an yanke hukuncin kisa kan adadin mutanen da aka daɗe ba a gani ba cikin shekaru a shekarar 2024, inda ƙasashen duniya da dama suka rungumi tsarin yanke hukuncin kisa kan masu aikata laifuka. To sai dai rahoton ya ce a ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ba safai aka saba ganin haka ba, gwamnatocin su na ƙoƙarin rungumar tsarin yanke hukuncin na kisa. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun yi gargaɗin cewa wannan yunkuri ka iya mayar da hannun agogo baya a yankunan da dama suke da rauni a ɓangaren shari'a. Jimillar mutane da aka yankewa hukuncin kisa a shekarar 2024 a cewar rahoton ya kai 1,518, mafi yawa da aka gani tun shekarar 2015, kuma ƙasashen Iran, Iraki da Saudiya ne kan gaba a yanke hukuncin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Amnesty ke gargaɗin cewa wasu gwamnatocin za su yi amfani da hukuncin kisan da nuna ƙarfin iko da suke da shi ko kuma kan ƙananan yara har ma da aiwatar da manufofin su na siyasa. Tuni wasu ƙasashe irin su Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Burkina Faso suka mika buƙatar fara aiwatar da hukuncin kisa kan masu aikata ƙananan laifuka.
To a jiya Talata ne gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ta bayyana cewa ya kamata a gudanar da tattaunawar warware rikicin yankin yammacin Sahara bisa wani shiri na ƙasar Morocco wanda zai baiwa yankin 'yancin cin gashin kai. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka ne ya bayyana matsayin kasarsa yayin ganawa da ministan harkokin wajen Morocco Nasser Bourita a birnin Washington. Rubio ya sake jaddada buƙatar shugaba Donald Trump na ganin ɓangarorin sun shiga tattaunawa ba tare da bata lokaci ba. Rikici da aka daɗe ana fama da shi tun a shekara ta 1975 ya haɗa da ƙasar Morocco wacce ke ɗaukar yankin a matsayin nata da ƙungiyar Polisario mai samun goyon bayan Algeria mai neman kafa ƙasa mai cin gashin kanta mai suna Jamhuriyar Saharawi a yammacin Sahara. Ƙasar Morocco tun a shekara ta 2007 tana mai fatan ganin an cimma matsaya da yankin zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikonta, wanda ake kuma ganin cewa hakan ne hanya ɗaya cillo da za ta kai ga samar da adalci da ɗorewa kan takaddamar. Tsarin da Amurka ke ci gaba da yin imani cewa samun 'yancin gashin kai na gaskiya a ƙarshen ikon Morocco shine kaɗai mafita. Trump a ƙarshen wa'adinsa na farko ya amince da ikirarin Morocco, wanda magajinsa Joe Biden ya ƙauracewa yin bayani kan matakin, wanda ya kawo rudani musamman akan matsayin na Amurka.
Ta mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun miƙa Amurkawan nan uku da ke da hannu a yunkurin juyin mulkin ƙasar da bai yi nasara ba ga Washington a jiya Talata. A wani yanayi da tattaunawa ke ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu game da shirin ƙulla yarjejeniyar tsaro da ta haƙar ma'adanai. Majiyar fadar shugaban ƙasar Congo ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Amurkawan uku za su kammala wa'adinsu na zaman yari a gidan wato a gida can a Amurka bayan sauya dokar tsare su a makon jiya. Ta China ta ƙara yawan haraji kan kayayyakin Amurka daga kashi 34 zuwa 84 cikin 100 a matsayin martani kan sabon harajin kashi 104 da shugaba Donald Trump ya lafta wa kayayyakin ƙasar ta Sin a yau Laraba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A gobe Alhamis, 10 ga watan Afrilun da muke, sabon harajin na China zai fara aiki kan Amurka. A ɗazu ne kuma sakataren baitulmalin Amurkan Scott Bessent ya gargaɗi ƙasashe kan kada su kuskura su goyi bayan China, domin a cewarsa yin hakan tamkar sun daɓa wa kansu wuƙa ne. Tuni dai kasuwannin duniya kama daga hannayen jari da na man fetur musamman a Turai da Asiya suka durƙushe sakamakon hasarar maƙudan kuɗaɗen da suke ci gaba da tafkawa saboda tasirin matakin Trump na tsananta harajin da ya shafi kowace ƙasa. A yau Laraba ne kuma hukumar gudanarwar Tarayyar Turai EU ta ce dukkanin mambobin ƙungiyar sun amince su maida wa Amurka martanin lafta mata harajin da zai fara aiki daga ranar 15 ga watan nan. Ko da yake ƙungiyar ta EU ta ce a shirye take ta fasa aiwatar da matakin idan har Amurka ta amince da tayinta na kulla sabuwar yarjejeniyar kasuwancin da za ta yi wa kowane ɓangare adalci. A nata ɓangaren, duk da cewa harajin gaba gaɗin da Trump ya narka wa ƙasashe bai shafe ta ba, Rasha ta bayyana matakin a matsayin ƙasƙantar da dokokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa.
Ta shugaba Donald Trump na Amurka ya yi iƙirarin shirin fara tattaunawar kai tsaye tsakanin mahukuntan ƙasar tashi da wakilcin Iran a Asabar mai zuwa yayin ganawar da za su yi a Oman. Ko da yake Tehran ta bayyana wannan ganawa a matsayin wadda ba ta kai tsaye ba. Ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa sam ba za a kira zaman tattaunawar a matsayin ta kai tsaye tsakanin Tehran da Washington ba. Hasali ma abu ne mai matuƙar wahala kowane ɓangare ya samu abin da yake so a ganawar. Shugaba Donald Trump na Amurka na shirye-shiryen dawo da taimakon da ya soke ga ƙasashen waje, kamar yadda wasu majiyoyi shida suka tabbatar wa da kamfanin dillancin labarai na Reuters. Majiyoyin sun rawaito yadda mukaddashin daraktan hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka USAID Jeremy Lewin ya aiki da sako ga ma'aikata su dawo da wasu daga cikin kwantiragin da ake ɗaukar nauyi. Ismail Awal ɗan jarida ne da ke ayyuka da ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya. Ya yi mana tsokaci kan irin alfanun ƙungiyar ta USAID da ma yadda dawowarta wato zai yi wa ƙasashe.
Zan bayyana muku ƙarar cewa ba za mu sanya hannu a duk wani shiri da ba zai mutunta bil'adama ba. Ya zama dole a tabbatar da baiwa ma'aikata da kayan jin kai damar shiga inda ake buƙatar su, kuma dole a baiwa jami'an jin kai kariya a inda suke buƙata ƙarƙashin dokokin duniya. Dole a mutunta ofisoshi da kadarorin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ina sake kira domin gudanar da bincike na musamman akan kisan ma'aikatan agaji, cikinsu har da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya zama dole a yi adalci da kuma hukunta masu laifi idan sun saba ka'ida. Duniya na gab da rasa kalaman da za ta yi amfani da su wajen bayyana abin da ke faruwa a Gaza, amma ba za mu taɓa kaucewa gaskiya ba. Abin da ke faruwa a yanzu abin takaici ne, abin da ba za a lamunce shi ba ne a ƙarƙashin dokokin duniya da kuma tarihi. Lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen cin zarafin bil'adama da kuma tabbatar da kare fararen hula da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da kai kayan agaji ga mabukata tare da sabunta shirin tsagaita wuta.
Ta kotun Faransa ta sanar da ranar 25 ga watan Satumba don ci gaba da zaman shari'ar tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy dangane da tuhumar da ake masa na karɓar makudan kuɗaɗen yaƙin neman zabensa daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Sarkozy, wanda ya jagoranci Faransa daga 2007 zuwa 2012, yana ci gaba da musanta dukkanin zarge-zargen, duk da cewa yanzu haka yana gab da kammala wa'adin zaman yari na shekara guda da aka yanke masa kan wani laifi na daban.